Rabuwa ce sanadi. Babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku zo ku ga kayan da anti ta sai min. Ta yaye musu hijab ta ce kun ga ɗaya. Ta buɗe leda ta riƙa zaro su wajen kala biyar. Sannan ta ce kuma akwai ɗinkin wasu. Kande ta ce lallai kin caɓa. Dama ni ce gun anti. Karima ta ce mu kam ba wacce ta taɓa sai mana kaya daga sallah sai sallah. Sai kwancen su Sumi ɗin. Hansai ta ce kun san kowa da irin kyautarsa. Karime ta ce Hansai kin san me? Hansai ta ce sai kin faɗa. Ta ce ina zuwa. Nan ta leƙa kudu da arewa bata ga kowa ba ta dawo. A 'ya'yan gidan nan wallahi kin ga Sumi wuta ce saboda sa aikinta da faɗanta. Zubi kuma isa, Ruby kuma zumma ce, ga zaƙi ga harbi. Anti Ruma kuma shiru ta yi ganin yadda Kande ke karkarwa. Hansai kuma ta ƙasa da kai a ɗaɗɗare ta juyo. Zubi ce tsaye tana kallon su. Ta saka wani material mai blue da pink, fuskar nan tata sai ƙyallin makeup take, sai tashin ƙamshi take yi. Ta ce lallai Karime kin samu sake. Kin ji jar miya ko? Kin tara su kina gulmar mu ko? Dole ne punishment ɗinki next ba za ki ƙara ba. Kuka take, ki yi haƙuri. Tafiya ta fara yi, ta kalli Hansai. Ke zo ki min aiki. Jiki na rawa ta miƙe. Ita kam tsallen kwaɗo ta sa Karime a can waje. Ita kam Hansai ɗakin baƙi Zubi ta kai ta tace ta daɗa gyara shi, ta sa room freshener. Haka ta fara ko ina sai da ta goge ya dawo fes-fes. Sai wajen ƙarfe 4 ta gama. Ta je ɗakin su Zubi ta ce to anjima zan yi baƙo, idan ya zo kar ki bari na magana, ki je kicin ki haɗo drinks da cup da cincin, kin gane? Ta ce eh anti, zan iya tafiya? Well, za ki iya. Fita ta yi ta tafi ɓangaren anti. Ƙauyen Mangalu kuka Gwamma ke yi. Ta ce amma kuwa Delu kin ba da ni. Akan bashi shine zaki tara mutane? Delu ta ce eh na tara. Lokacin da kike so na baki har gida kika je don biyan buƙatar ki. Amma dan ke dama taurin bashi gare ki. Yau wata ɗaya kenan ina son ki bani kin ƙi. To wallahi yau sai kin bayar. Gwamma ta share hawaye, ba zan bayar ba. Kin ji ko? Delu duk abin da zaki yi ki yi. Nan ta koma gidan Delu ta bi ta suka tsaya tsakar gida. Ta ce ba za fa ta ba su ba. Ki bani kuɗi na, uzuri gare ni. Ke kika sani, amma wallahi Delu ba zan ba da ba. Sauke mayafi Delu ta yi ta sha ɗamara. Ta ce yau kin yi asiri kin raba masoya, kin haɗa gurmi an fasa auren shine zaki ce haka ko? Da komai ya kammala. Jummai da ke ɗaki ta dafa ƙirji. Dama Gwamma ita ta raba Hansai da Muntari. Tashi ta yi ta fita. Lokacin Gwamma da Delu sun kaure da faɗa. Jummai ta ce subhanallahi, ya da abin yara haka kuma? Cizo Gwamma ta kai wa Delu. Ta ce la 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 kika cije ni. Da yake Delu jibgegiya ce, ta fi Gwamma girma. Ta naka ta da ƙasa, ta hau kan ruwan cikinta tana ta duka. Sai ihu Gwamma take yi. Jiji ta fito tana dukan Delu ta baya. Ta hamɓare ta. Ki bani kuɗi na, idan ba haka ba wallahi sai kin gane ban da kyau. Gwamma da ta jigatu sai kiran malam take yi. Jummai da ta ce Delu ki yi haƙuri. Delu ta ce ke yi min shiru. Wallahi idan bata ban kuɗin nan ba sai na kai ta gun 'yan sanda. A daidai time ɗin malam ya shigo. Me zan gani haka nan? Delu ta miƙe, Gwamma ta jigata ko hannu ba ta iya ɗagawa. Ya ce meye haka nan da girman ku ba yara ba? Delu ta ce kuɗi na za ta biya ni bashi na. Ya ce nawa ne? Ta ce 10,000. Ya jinjina kai. Yanzu da ake wuyar rayuwa Gwamma kika ciyo wannan bashin haka? To ita kau sai kin biya ta. Gwamma ta tashi ta face hanci. Wallahi kin daki kuɗinki, Ko ni ko ke. Delu ta ce mu zuba ɗan halak ka fasa. Jarababbiya. A fusace ta fita. Gwamma ta shige ɗaki tana huci. Jummai ta fasa dariya tare da cewa Allah ya ƙara. Wajen ƙarfe 5 baƙon Zubi ya zo. Tana ɗaki zaune sai fesa kalolin perfumes take masu daɗin ƙamshi. Ring ɗin wayar ta ce ta hau ruri. Nan ta ɗan yi murmushi ta ɗaga. "Hello Habibi." Daga can ya amsa da yana ɗakin baƙi. Ruby da ke kwance rigingine idon nan yayi jawur tana chatting ta juyo. "Wow, see you baby, amma kin haɗu. Sai ina haka?" Zubi ta ce Fawwaz ne ya zo. Ruby ta ce ok, ki gaida shi. Ƙwas-ƙwas ta fita kamar mai zuwa gidan biki. Ta zo ta wuce Hansai na zaune a big falo tana yankewa Sadi farce. Zubi ta ce ke Hansai, ki kawo drinks ɗin nan 2 minutes. Sadi ta ɗaga wa Zubi hannu ta ce sai Zubin mu, irin wannan wanka haka? Zubi ta farfare da ido. Ya son ranki, part of my life ya zo, ai dole na gwangwaje. Ta tafi tana juyi. Ƙara Sadi ta sa, la la la, kika yanke min hannu? Mangari ta kai wa Hansai. Fool girl kawai. Ni ina ganin cikin Kande da Karime kamar kin fi su dama-dama, ashe ke ma hakan ce? Hansai kam raba ido take yi. Yi haƙuri anty. Tsaki Sadi ta sa ta maida earpiece ɗin kunnenta. Ta tashi ta bar gun. Hansai kuwa da baƙin ciki ne ya cika ta. Ta tashi jiki a sanyaye ta shiga kicin ta haɗo drinks a cup da cincin ta yi hanyar ɗakin baƙi. Da sallama ta shiga ta je ta aje. Zubi da ke zaune suna hira ta ce ke Hansai, zo nan. Wa zai zuba mishi? Juyowa ta yi ta ɗau cup ɗin ta murɗe juice ɗin ta tsaya ta miƙa mai. Kallonta ya yi, "Thanks." Kan ya amsa ta saki. Ji kake fas a ƙasa. Hannu ta sa a baki na ɗumauta. Zubi ta ce ke wai baki da hankali ne? Ta kai mata mari. Bar nan. A guje ta fita. Zubi gunsa ta tafi. "Sorry my Fawwaz." Nan ta goge mai ya ce ba damuwa. Fawwaz kenan ɗan ƙwalisa sai basarwa yake yi. Ita kuma hakan da yake sai yake burge ta. Hansai kuwa gurin anty ta je ta yi mata aikace-aikace. Sannan ta dawo falo ta ɗau Khalil da Mubarak suka tafi can harabar tana musu wasa. Sam ta ma manta da wasu Zubi. Ƙarfe 6 daidai motar Daddy ke shiga harabar gidan. A sannan lokacin kuma saurayin Zubi suka fito zai tafi. Da gudu Mubarak ya yi gunsa. "Oyoyo Daddy." Khalil da ke hannun Hansai sai ihu yake yana son zuwa. Alama ya yi da Hansai ta kai shi. Da sauri ta je bakin motar Daddy ya karɓe shi. Ya ɗan kalle ta a fakaice. Jikin Zubi ne ke rawa ganin Daddy da ta yi domin ta san laifinta. Zance da saurayi. Fawwaz ya je ya gaida Daddy, ba yabo ba fallasa ya amsa ya haɗa rai. Nan ya yi wa Zubi sallama ya ja motarsa ya fita daga gidan. Da gudu ta yi cikin gidan. Cike da ɓacin rai ya miƙa wa Hansai yaron ya shiga cikin gidan. Duk da part nasa ba ta nan ake bi ba, amma so yake ya saɓar wa Zubi. Da karaji ya shiga. Ke Zubaida! Zubaida! Tana ɗaki jiki na rawa. Mama da ke ɗaki ta fito, haka Umma, sai anty daga ƙarshe sun san an yi laifi. In dai Daddy aka ji yana kiran nan. Zubi ce ta fito ya ce ke wace irin yarinya ce? Ba na hana ki tsayawa da wannan yaron ba? Ko so kike ubansa ya raina ni? To wallahi ki shiga taitayinki. Ba wannan ba ma, ban ce ba yarinyar da ta isa ta tsaya da saurayi ba sai kun gama digiri ɗinku. Nan su Sadi ma duk suka fito jiki na rawa. Ya ci gaba, ba kwa koyi da Rumasa'u ko? Abin da na ce shi take yi. Yanzu ba gashi saura watanni ta gama ba? To wallahi zan muku fata-fata. Yanda nake babba a garin nan ba kowa nake so ya zo gunku ba sai ɗan wane da wane. Kuna ji na ko? Suka ce eh. Sannan ya kalli Mama da Umma Ya ce, "Last warning da za ku bar wata yarinya ta tsaya da saurayi." Ran Mama da ya ɓace ta tashi ta bar gun. Anty Rabi'a ta ce, "Haba Alhaji, wannan da ba." Ɗaga mata hannu yayi ya fita. Zubi kuwa ɗakin Mama ta shiga ta faɗa jikinta tana kuka. "Mama, gaskiya ni kam ina son Fawwaz, shi ma fa Dad nasa mai kuɗi ne." Mama ta ce, "Zubi, ki bi komai a sannu, ki dakatar da zuwansa. A to, kin dai san Dad bai iya faɗa ba. A gaban kowa yi zai yi idan ransa ya ɓace." Ruma ta shigo ta ce, "Zubi, juyo ki kalle ni. Kin san dai ni ce babba a nan gidan, amma kina gani ina bin abin da Dad yake cewa kuma ina kiyayewa." Sadi ta shiga, "Oh Zubi, ke meye yanda kike 'yar manya ace kina wani son Fawwaz? Kin san dai babansa yaron Dad ne, ni kam sai na zaɓa." Zubi ta buge bakinta, "Ban sa da ke ba, yi min shiru." Nan ta juya ta ci gaba da kukanta. A ɗakin Umma kuwa, Ruby ce ke tsaye tana jijjiga. "Umma, ni fa na rasa gane ra'ayin Daddy, duk wanda ya ce yana son mu da soyayya sai a ce bai masa ba. Haba." Sumi ta ce, "A to." Umma ta ce, "Ku dai ku bi a sannu, musamman ke Sumi mai rawar kai." Anty Rabi'a kuwa da ke ta tunani ta ce, "Tabɗi, gaskiya Dad yana da ɗaukan dala, sai ka ce wanda zai jiƙa yaran ya sha, sai ka ce wasu hurul aini saboda kyau." Tsaki ta yi. Lokacin Hansai ta shigo ta miƙo Khalil ta ce, "Yauwa, zo nan gurin." Zaunawa ta yi ta ce, "To anty." Nan ta zauna ta ce, "Abin da nake so da ke, tun lokacin da aka kawo ki Allah ya ɗoran tausayinki, a matsayin ƙanwa nake ɗaukan ki. Yanzu kin ga watan ki 2 a gidan nan. Ina so ki daɗa natsuwa, ki bi duk wata dokar gidan nan. Kin ga su Sumi ba kunya gare su ba. Tunda suka ji Dad ya ce duk wacce 'yar aiki za su iya sa ta aiki. Ina sane, na san duk yanda suke sa ku aiki na fitar hankali, musamman ke, tunda suna ganin kina da tsafta kuma kin fi su Kande wayewa. To ki dage ki kuma ƙara kiyayewa, kin ji ko?" Hansai ta ce, "To anty." Ta ce, "Na gode anty, bari na je ɗaki." Tunda ta fita take kuka sakamakon jin daɗin yadda anty ke kyautata mata. Tuno Malam da Inna da tayi, sai kuma gwarzonta Muntari, ko ina yake Allahu a'alam. Sai kuma can ta tuno ita fa ba'a san iyayenta ba. Da sauri ta kori wannan tunanin ta ce, "Malam da Inna su ne iyayena." Murmushi ta yi ta shiga side nasu. Ji ta yi su Kande da Karime na gulma. Ta zauna ta ce, "Kun ga ku daina gulmar su, babu kyau. Barin ke Karime, kin manta wuyar da kika sha ran nan?" Kande ta ce, "Haka ne fa." Nan suka yi shiru gabaki ɗayansu. Hansai kuwa akwatinta ta buɗe ta sa hannunta, nan ta zaro wata leda ta rasa ta meye. Lokacin duk su Karime sun fita wanke-wanken dare. Jiki na rawa ta buɗe ledar. Ledar kuɗi ne a ninke a ciki, sai farar takarda da hoto. A hankali ta juya hoton, ganin fuskar Muntari ta yi, nan ta sa murmushi. Ta tuno lokacin da zai tafi birni ya bata a bata. Ƙurawa hoton ido ta yi, ta tuna lokacin da ya je birni ya ɗauka da sallah, sai kuɗin da ta ƙirga ta ga 2,000 ne. Hawaye ne suka zubo mata. Ta warware wasiƙar tun lokacin da ɗan ƙaramin ƙaninsa ya kawo mata ita. Sai yau wajen shekara 1 da wata 5 Allah ya nufe ta da buɗewa. Nan ta buɗe ta fara karantawa kamar haka. Hansai, soyayyarki ba za ta taɓa gushewa a raina ba. Kin zamo tamkar jinin jikina. Wallahi birnin da zani babu wata 'yar birni da za ta ruɗe ni na manta da ke. Ina son ki, muyi haƙuri da raba mu da akai. Domin rabuwar tamu ta zamo sanadiyyar tafiya na birni don samun ilimi. Sannan na san a ɓangaren ki, ina ji a jikina ke ma za ki samu ilimin, komai rintsi ina tare da ke. Kar ki manta da ni.
Ina ji a jikina ke tawa ce. Na ɗau wannan alƙawarin. Sannan Hansai masoyiyata, ina so ki jajirce ki ci gaba da neman ilimi na addinin ki da na boko. Idan Allah ya sake haɗa mu da ke, zan yi alfahari da ke. Duk wahalar da Gwamma ke baki ki jure, da sannu za ta girbi abin da ta yi.